Tashar Kundin Shahara.
Wani hadimin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya hana a kama Rahama Sadau akan zargin da ake mata. Wani mai yi wa shugaba Muhammadu Buhari ayyuka na musamman shi ne ya hana a kama Rahama Sadau, wadda har yanzu tana zamanta a Abuja, in ji mutumin da ya kai ta ƙara.
Ƙasar mu
Me yaƙi jahilci a ƙasa ta.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Haka kuma ya yi iƙirarin cewa akwai wani jami'in 'yan sanda a Abuja wanda shi ne ma ya hana a kama ta a tafi da ita Abuja.
Sai miyo karatu.
Kai mu je miyo karatu.
Idan kun tuna, wani mutum ɗan gwagwarmaya mai suna Malam Muhammad Lawal Gusau ya kai koke ga Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, yana iƙirarin cewa Rahama ta aikata saɓo akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya kamata a kama ta a gurfanar da ita a kotun shari'ar Musulunci.
Zama jagora sai kayi karatu.
Makaranta tushen zama.
Inda shi kuma Sufeto Janar ɗin ya ba wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Umar Muri umarnin ya binciki al'amarin don kada ya jawo tarzoma.
Fesa in babu karatu.
Jahili kan bashi zama ko.
Mujallar Fim ta fassara wannan umarnin da cewa a kama fitacciyar jarumar ta Kannywood da Nollywood a yi mata tambayoyi, wanda hakan na iya sa a tsare ta da sunan ana bincike.
Yana zama komai.
Yaƙi jahilci a ƙasar Hausa.
Kwamishina Umar Muri ya tura tawagar 'yan sanda zuwa Abuja, inda Rahama ta tafi tare da ƙannenta da mahaifiyarsu domin a zo da su Kaduna.
Mu kori jahilci a ƙasar Hausa. Shi amma.
Sai dai kamar yadda mujallar ta rawaito, a ranar Asabar da ta gabata, wani babban jami'in 'yan sanda ya sa baki a lamarin, ya ce a bar Rahama ta kai kanta wajen 'yan sanda maimakon a kama ta a tafi da ita, wanda kamar tozartawa ce a gare ta.
Al'ummar ƙasar Hausa.
Mu bar zaman banza mu yi karatu.
Mi ilimi.
Mujallar Fim ta rawaito wata majiya mai tushe ta faɗa mata cewa jarumar ta kama hanyar Kaduna, inda ake jiran isar ta hedkwatar 'yan sanda wajen ƙarfe 4 na yamma.
Shi bai zamo rago ba. Me yaƙi jahilci.
To ashe dai da sauran baya, in ji masu iya magana. Ashe Rahama dai bata je Kadunar ba. Ta ci gaba da zama abinta a tare da mahaifiyarta da ƙannenta mata su uku a wani ɓoyayyen otal a garin na Abuja, yayin da 'yan sanda da aka tura su zo da ita sun kasa taɓuka komai. Tilas suka juya suka koma gida.
Shi bai zamo rago
Dan Kwairo ina takaicin taɓar.
A ranar Litinin kuma sai ga zungureriyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga Lawal Gusau, inda mai ƙarar jarumar ya fallasa cewa wasu manyan mutane a fadar shugaban ƙasar sun shiga kes ɗin na Rahama dumu-dumu sun hana a kama ta.
Kaga komai silar su ne zai samu kullum cikin
A buɗaɗɗiyar wasiƙar tasa wadda ya tura wa mujallar Fim, Malam Lawal, wanda ke zaune a gida mai lamba Plot 83 Dutse Sangwari Layout, Ayo Salami Street, Abuja, ya yi wa shugaba Buhari bayanai kamar haka.
Ce abin a duba maza da mata. Malaman nan su ne silar.
Assalamu alaikum mai girma shugaban ƙasa. Allah shi ƙara ma mai girma shugaban ƙasa lafiya, mai jin tausayin talakawa, wanda suka jajirce wajen tabbatar da cewa ka ci zaɓe saboda gaskiyarka, tsoron Allah da kuma imani da kai cewa don saboda yaƙininsu na cewa kai kaɗai ne za ka ceci talakawan Najeriya daga ƙuncin da suke ciki, kuma har yanzu suna masu matuƙar ƙaunarka a matsayinka na shugaban ƙasar Najeriya.
Ya wadata daidai ne.
Domin ilimin ƙasar Hausa.
Mai girma shugaban ƙasa, al'ummar musulmin duniya suna roƙon arziki a wajenka domin ka tsawatar kuma ka sa baki akan wani daga cikin jami'an gwamnatinka da yake cikin fadarka wanda ka ɗauki amana ka bashi, amma ya ci amanarka bisa ga dalilin cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiyayyen mahalicci, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya halicci duniya da lahira da abin da ke cikinsu saboda shi. Duk wani bani Adama yana cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kashewa da sutura kunji yan uwana da ya je.
Mai girma shugaban ƙasa, babban tuni, mun gabatar da takarda muna koke ga shugaban hukumar 'yan sanda na Najeriya bisa ga yadda doka ta tanadar a ranar Talata 3 ga watan 11, 2020. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, shi shugaban hukumar 'yan sandan Najeriya ya ba da umarni a rubuce zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP UM Muri cewar a kamo Rahama Sadau.
Sa'i ya gani na sai ya ce masa yana da aiki kuma.
A nan take CP na jihar Kaduna, bayan samun umarnin IGP na Najeriya a dokance, a daren CP na jihar Kaduna ya umarci mutanensa su je su kawo mai Rahama Sadau. Kuma da isar mutanensa Abuja tun ranar 4 ga watan 11, 2020, bayan aikinsu na sirri sai suka gano inda aka ɓoye Rahama Sadau.
Ɗora wani
Jahilci walla bai da rana.
Ya yi ilimi
bai zama.
Abin baƙin ciki, takaici da kuma ƙona zuciya. Bayan 'yan sanda sun ritsa ta a otal a cikin birnin Abuja, sai Rahama Sadau ta ɗauki waya ta kira wani, kuma a nan take sai wanda ta kira ya zo.
A ƙasar Hausa shi amma hita duk wanda ya yi.
A nan take wanda ta kira sai ya soma tambayansu ko su suwaye, sai jami'an 'yan sanda suka nuna masa cewa su jami'an tsaro ne daga jihar Kaduna.
Malaman da ba su dace ba za mu riski daidai. A ɗauki
Daga bisani jami'an tsaron daga jihar Kaduna suka faɗa wa wanda Rahama Sadau ta kira, kuma a nan take suka nuna masa shaida cewa duk sun bi ƙa'idoji da doka ta tsara.
Su samu tarbiyya ga iyaye da ilimi nasu.
Sai shi ya ce ma jami'an tsaron sun yi sa'a, amma sai ya ce musu su fice su bar wurin nan a gaban Rahama Sadau.
Kar mu bar su su ringa bara.
‘Ya'ya amana.
Bisa ga bin doka da oda ta ɓangaren jami'an tsaron, jami'an tsaron sun yi niyyar cire kakinsu domin su yi faɗa a sanadiyar cin mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don duniya ta sani, wanda daga bisani su jami'an suka canza shawara.
Gata bayin bara ba wajen ɗiyan Hausa.
Me yaƙi jahilci.
A dalilin haka suka sanar da kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, inda ya sake umartar su da su kasance masu bin doka da oda, wanda a kulli yaumin mai girma shugaban ƙasa yake umartar su da su kasance masu bin doka da oda.
Turanci yare ne, yaren Bature shi na da daɗi.
A ranar 5 ga watan 11, 2020, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya yi rangadi zuwa ga masallatai na jihar Kaduna ɗaya bayan ɗaya don kada musulmai su tada hankulansu akan wannan ibtila'i da musulmai suka samu kansu a ciki na ɓatanci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin hotunan Rahama Sadau. Kuma ya sake jaddada musu da roƙon cewa su ci gaba da yi ma al'ummar musulmi nasiha, kuma su kasance masu bin doka da oda, kuma kar su yanke hukunci da kansu.
A mana adalci Da mu da 'ya'yanmu.
A ƙasata. A ƙasa.
Manya-manyan malamai na jihar Kaduna sun taimaka ƙwarai da gaske, a inda suka sanar da Majalisar Ƙoli ta harkar addinin Musulunci wanda mai alfarma Sarkin Musulmi yake jagoranta, cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya ba su girmansu, a inda su kuma suka sanar da Majalisar Ƙoli ta addinin Musulunci tabbacin cewa ba za su sa maganar Rahama Sadau a huɗubarsu bisa ga bayani da roƙo na mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Allah ya saka mashi da alkhairi da wannan ƙoƙari da ya yi domin an samu zaman lafiya. Duk dai a cikin wasiƙar da mai ƙarar Rahama Sadau ya aike wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inda marubucin wasiƙar ya ci gaba da cewa, a taƙaice mai girma shugaban ƙasa, a lokacin da jami'an tsaro wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya tura su zuwa Abuja don su kama ta, sun tarar da ita da mahaifiyarta da kuma ƙannenta su uku mata da kuma wasu ƙawayenta. Tana shirin zuwa filin jirgin sama na Abuja don gudu zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE. A wannan lokaci wani jami'i mai muƙamin kwamishinan 'yan sanda ya ci amanan alƙawarin da ya ɗauka domin ya kama ta ya mara ma jami'an 'yan sanda baya don kawo ta zuwa jihar Kaduna. Haka jami'an nan na 'yan sanda suka dawo Kaduna ba tare da Rahama Sadau ba. Shi wannan jami'in ya ba su tabbacin cewa za ta kawo kanta Kaduna ranar Asabar 7 ga watan 11, 2020. Amma har yau 11 ga watan 11, 2020 wannan jami'in bai kawo ta ba, ita kuma bata kawo kanta ba. Abin mamaki, wani daga cikin fadar mai girma shugaban ƙasa wanda yake riƙe da wani matsayi wanda shugaban ƙasa ya bashi na amana. A yau ni Lawal Muhammad Gusau na je shalkwatar rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna tare da al'ummar musulmi don mu ji ko ta iso. Sai DCCID a ofishin CP 'yan sandan jihar Kaduna ya tambaye ni cewa ba ni na kira ba da misalin ƙarfe 5:48 na yamma. Sai kuma wani jami'i mai muƙamin Speto Inspector Usman wanda shi ne shugaban runduna wato team leader ya ce ma DCCID cewa Rahama Sadau DCCID ya kira. Sai DCCID ya riƙe hannuna ya shigar da ni ofishin CP jihar Kaduna. Sai na ce ma CP cewa mun zo a kan kokenmu dangane da Rahama Sadau da kuma sauran al'ummar musulmi, a inda CP ya ba mu haƙuri kuma da cewa ya fi kowa damuwa akan wannan magana don da ita yake kwana kuma da ita yake tashi. Ya ba mu tabbaci da sanar da al'ummar musulmi cewa ba da daɗewa ba Rahama Sadau za ta shiga hannu, don duk duniya na sane da abin da ke tafe bisa ga wannan ɓatanci da aka yi wa mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don munafukai na ma shugaban ƙasa zagon ƙasa.
Har ila yau, muna ma mai girma shugaban ƙasa tuni akan asarar da aka tafka a sanadiyar zanga-zangar kawo ƙarshen SARS, End SARS, don a yanzu haka an kai musulmai a bango. Muna kira ga ya mai girma da ya ƙara saka baki kuma ya ƙara kira ga munafukan addinin Musulunci, maƙiya manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya na da muƙamin kwamishina a rundunar 'yan sandan Najeriya, kuma ɗaya na cikin fadar shugaban ƙasa. Ita Rahama in ta shigo hannu, hukumar 'yan sanda za su tabbatar da abin da muka faɗa, domin a cikin gidanmu ka samu bayanan sirri daga su jami'an 'yan sanda, wanda CP na jihar Kaduna ya tura su zuwa Abuja don su zo mai da Rahama Sadau. A dai cikin wasiƙar zuwa ga shugaban ƙasa, marubucin ya ci gaba da cewa su jami'an 'yan sanda bayan dawowansu daga Abuja bisa ga umarnin CP na jihar Kaduna sun yi kuka da kuma nuna nadama akan tozarcin da aka nuna musu, kamar su ba jami'an tsaro ba. A ƙarshe, muna isar da matuƙar godiya ta musamman ga shugaban 'yan sandan jihar Kaduna akan tsayin daka da ya yi na cewa zai yi aiki tsakanin shi da Allah. Allah ya ƙara yi mashi jagora ya kuma kare shi daga dukkan sharrin munafukan addini, musamman na Abuja, wanda suke taka rawa wajen hana zuwan Rahama Sadau. A cikin wasiƙar Lawal Gusau ya ci gaba da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne abin halitta daraja, kuma Allah maɗaukakin sarki baya barin duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma fiyayyen halitta daraja da ɗaukaka. Allah ya ƙara ma shugaban ƙasa lafiya da fatan ya kammala nauyin da Allah ya ɗora masa lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a babbar ƙasarmu Najeriya. Amin. Daga waɗannan bayanai, mujallar fim ta hango cewa Rahama Sadau dai ba za ta kamu ba, musamman bisa ga koken da Lawal Gusau ya yi game da ita, domin manyan da ta sani sun shiga cikin al'amarin. Dama Hausawa sun ce, yaro da gari abokin tafiyar manya.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.